Alaramman ka ajiye ku ɗaya. To shi annabi shi zai ja, shi zai fassara. Kai in ce ma ja, ba za ka iya ja ba, ba za ka iya yi.
Wani halitta.
To fa shi yana kansa dama, ja zai yi ya fassara.
Na Muhammad.
Taɓa riƙe wata takarda wai a hannunsa, wai ga wannan takarda annabi ya riƙe ta, wai i duba sannan ma karatu, ya fi ƙarfin nan. Duk wani malamin da a duniya ya riƙe takarda ko Qur'ani yake tafsir, na ga muku dan biɗa ne. Ba ka bane? To amma mu ba mu ce dan wuta bane.
Gaskiya ne.
A ba zai kama Allah ba. Amma annabi bai san biɗa yake a Wannan kujerun da aka shimfiɗa a wajen tafsirin Qur'ani biɗa ne.
Gaskiya ne. Karatu ga hujja. Gaskiya ne.
Tulun nan biɗa ne. Yankunan da kuka ɗaura mana biɗa ne. A zo a zazzauna na waje-waje biɗa ne.
Gaskiya ne.
Kuma a ware watan Ramadan a cikinsa za a yi biɗa ne.
Gaskiya ne.
Annabi ya taɓa ware watan Ramadan wai a ciki zai riƙa, a'a, kullum a tafsiri. Ko bai ware da Ramadan dan ya zo ya ce ku zo wannan watan a ciki aka so da Qur'ani a riƙa, a'a. Ba wannan agun annabi. Abubakar bai taɓa tafsiri ya ɗauko ya duba ba.
Ɗaya.
Umar bai duba ba.
Biyu.
Usman bai duba ba.
Uku.
Ali bai duba ba.
Huɗu.
Me yasa ka duba?
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya ka bincike.
Ba biɗa ake so a gaya ma ba. Shi sa ka tana ce aka kasa ba addini 100, billahi azim kusan 90 akan biɗa muke. Kuma duk sai mu ce mu duk yan wuta ne.
Ina.
Eh?
Ina.
To muna tafsirin nan. Ka gani? Kuma gashi zai zaka kai malamin ja za a yi ka fassara.
Gaskiya ne.
To annabi baya duba takardar ko ba a ja masa sannan ya fassara. Shi zai ja, shi zai fassara, kowa kansa yana ƙasa.
Manzon Allah.
Wannan kenan.
Na'am.
Allah.